وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallonmu da sauraronmu ta wannan gidan talabijin na Wisal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu mai taken Filin Fatawa, wanda shirin Filin Fatawa ba baƙon shiri ba ne a gurinku. Shiri ne wanda muka saba gayyato muku malamai don warkar da ku dangane da abin da suka yi zuwa daga gare ku na tambayoyi waɗanda suka shafi addinin ku da rayuwarku. Wannan a yau ma kamar kullum muna tare da babban shehin namu da yake bakuntanmu a cikin wannan zaure mai albarka, wato zauren Filin Fatawa, shine a Sheikh Abubakar Mukhtar, wato Bauchi. Malam, muna yi maka lale, muna yi maka maraba da zuwa wannan fili mai tarin albarka.
Barkanka da warhaka.
Masha Allah. Akar makallahu, ba tare da dogon bayani ba, a gabana akwai tambayoyi masu tarin yawa, wanda kuma tambaya ta farko da zan fara jefo maka ita ce tambayar mace ce, ina jin take magana dangane da wankan al'ada wanda aka yi ba tare da an tsefe kai ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba daga cikin sharuɗan wankan janaba ko haila a ce mace ta warware kitsonta, matuƙar irin kitson al'ada ta yi. Wato irin kitson da musulmi suke yi mata, an nannaɗe gashin ne, aka nannaɗe aka yi mata kitso da shi, shi gashin zalla, saboda ruwa yakan iya ratsa cikin kitso. To dama makasudi shine ko ina a jikinta ya samu ruwa har ƙarƙashin wato gashinta, cikin gashinta ko ina ya zama ruwa ya shiga. Akwai hadisi da'ifi, wa in kana cewa abin nan isnadinsa da'ifi ne, amma ma'anansa mai kyau ne, yana cewa ta kulli sha'aratin janaba, ƙarshen kowace janaba, abin nan ƙarshen kowane gashi akwai janaba. To lallai a samu wannan, malamai sun yi ittifaqi akan ma'anan hadisin, kamar yadda Ibn Rushd ke cewa wal qasdu fi ightisali al i'aba iz ta kulli sha'ratin janaba.
Masha Allah.
Abinda ake nufi da wanka a game jiki da ruwa gaba ɗaya, duk malamai sun yi ittifaqi akan wannan, domin ƙarƙashin kowane gashi akwai janaba, ma'ana dai ruwa ya shiga a cikin gashin ki. Kitso irin wannan wanda musulmi suke yi ba hana ruwa ya shiga cikin gashi, saboda haka ba sai kin warware ba. Amma in kin yi kitso irin na arna, kika ɗauko wani lilo kika yi ta Nannaɗe gashin ki ko ta roba, kika yi ta nannaɗewa, kika yi ta nannaɗewa, yadda ko an zuba ruwa ba zai shiga cikin gashin ba, to wannan an yi wankan janaba ko haila a haka bai yi ba.
roba. Masha Allah.
Wannan wajibi ne a warware shi.
Masha
Saboda haka duk wani abu da za a ɗaure wanda zai hana ruwa ya shiga cikin gashi, to yana hana ingancin wankan janaba ko kuma wankan haila. Wannan kitson da na siffanta ba halatta mace ta dinga yin irinsa, domin ɗabi'a ce na waɗanda ba musulmi ba, su ne suke nannaɗe gashinsu da dalilo ko wani roba su nannaɗe shi gaba ɗayansa. Saboda haka wannan wajibi ki warware shi, kuma idan kin yi haka kin yi kwaikwayo waɗanda ba musulmi ba. A shari'ar musulunci ba a yadda mace ko namiji ya kwaikwayo wanda ba musulmi ba, saboda hadisin da yake cewa faman tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yake kwaikwayon mutane yana tare da su.
Masha
Amma in wani ɗaurewa ne kawai aka yi, aka ɗaure tsakiya da can ƙarshen sa ɗauri kwa ɗaya, Wannan babu iskali, shi ma ba zai hana ruwa ya shiga cikin gashin ba.
Kamar amfani da ribon da
Kamar ribbon da ake amfani da shi ko makamancin wannan. Wannan za a yi ainihin wanka a haka kuma bai saba wa ainihin musulunci ba. Amma wancan wanda na faɗa, wanda yake hana ruwa shiga cikin gashi, bai kamata a yi shi ba. Kuma idan an zo wankan janaba dole a warware shi. In ba a warware ba kuma wankan bai yi ba.
Masha Allah.
Na'am.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
A tambaya ta gaba shine tambaya dangane da hukuncin yankan da aka yi da wukar da ba ta da kota. Wai ana cewa wai ba za a ci yankan ba.
To, ba daga cikin sharuɗan wukar yanka ta zama tana da ƙota.
Eh.
Kai, ba daga cikin sharaɗin yankan ma wuƙa. Don a zamanin manzo Allah sallama wata baiwa ta je kiwo, dabban ta zo za ta kasa, ta nemi dutse mai kaifi sai ta yanka dabban da shi, kuma aka ci. Manzo Allah sallama bai ce kar a ci ba. Shi yasa ya inganta a hadisi na manzo Allah sallama ya ce kullu ma anhara dama wa zukira smullahi alaihi yuqal.
Gaskiya. Masha Allah.
Duk abin da ya zudda jini aka ambaci sunan Allah a kansa za a ci. Saboda haka zudda jinin ake buƙata. Wani falanken kwano aka samu mai kaifi, wani dutse mai kaifi, wata wuka marar kota ko mai kota, duk ɗaya ne. Abin da ake buƙata shine abin da za a yanka dabban da shi ya zama mai kaifi. Saboda wa idza qataltum fa asinu qitlata wa idza dhabatum fa asinu dhibhata wal yuhidda ahadukum shafaratahu wal yurih dhabihatahu.
Eh, fa asinu qitla. Masha Allah.
Saboda haka za ka yi yanka ka kyautata yankan, shine ka wasa wukanka, ɗayan ku ya wasa wukansa don ya futar da abun yankansa, ya zama ana gigarawa nan da nan kawai an yanka ta, ita ma ta huta.
Masha Allah.
Amma ba a yi ta ji mata ciwo, a yi ta ji mata ciwo sai can yankan ya yiwu.
Dan haka haka Kaga shi kuma dutse ba za a sa mai ƙota ba.
Ba a son wannan a musulunci. In an yaka ba a kyautata yankan ba. Yawwa, kaga shi bai da kota.
Kamar yadda ka faɗa misali.
Saboda haka kenan ba maganan kota ba ne wannan abu. In an yanka yana zudda jini, in yana zudda jini in an yanka da shi, ya inganta hadisin manzo Allah sallama, za a ci wannan dabba.
Eh, sai dai ko farce ko ƙashi.
Banda farce da ƙashi, banda farce da ƙashi, wannan ba abun yanka ba ne.
Eh.
Na'am.
Masha Allah. Jazakumullahu khair. Malam wannan mai tambaya ta gaba yana tambaya ne shi kuma dangane da wankan janaba.
Na'am.
Ko kuma in ce niyya ta wankan janaba. Wai idan mutum ya yi niyyar wankan janaba sai kawai ga kogi a gaban shi sai ya auka kuma ciki. Shin wankan ya yi ko?
Wankan yayi amma ba haka aka fi so ba. Wato wankan janaba yana da siffofi guda biyu.
Na'am.
Akwai sifa mustahabba, akwai sifatu ijza'in. Sifa mustahabba shine ka yi shi yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya yi shi. Idan ka zo ka yi tsarki, ka wanke inda ainihin ƙazanta yake a jikinka. Sannan ka wanke abin nan, ka wanke hannunka sau uku, kar ka sa cikin ƙwaryan abin nan ɗinka ko bokitin wankanka ko ƙwaryan wankanka. Ka wanke wuri mai ƙazanta a jikinka. Sannan idan ka sai ka yi alwala irin yadda ake alwalan sallah.
Masha Allah.
Alwala irin ta sallah. Amma in ka ga dama za ka iya jinkirta wanke kafa sai a ƙarshen wankan naka.
Masha Allah.
Idan kai haka shikenan, sai ka sa ruwa a cikin abin nan, hannunka a cikin ruwa, sai ka fitar da shi, baka danƙo ruwan ba, sai ka mummurza gashinka haka, ka mummurza. Saboda idan mutum yana da janaba dukkan ƙofofin gashinsa suna buɗuwa. To idan da zai kwara ruwan a haka zai iya cutar da shi, ko wani ciwon kai ko zazzaɓi ko makamancin wannan.
Masha
To haka manzo Allah ke sai a yi ta a mummurza gashin, to wannan ƙofofin za su toshe.
Masha Allah.
To idan in kai haka sai ka wanke kanka sau uku. In ka wanke kanka sau uku sai ka kwaro ruwa jikinka daga sama kai ƙasa, ka fara da dama, sannan sai kuma ka sake dawowa hagu.
Masha
Idan duk ko ina ruwa a jikinka ya taɓa, wankanka ya yi. Kuma wannan siffan na faɗin ita ce siffan mustahabbi, haka aka fi so.
Masha Allah.
Amma akwai ɗaya siffan wanda in kai wankanka ya yi amma ba haka aka fi so ba. Shine kamar wanda mai tambayan nan ya ce kawai sai kai niyyar wankan janaba sai ka faɗa cikin kogi, ko ina jikinka ya jiƙa, wankanka ya yi mana.
Eh. Ko da yake zamanin,
Amma wanda ya wancan ya fi ka lada.
ko da yake zamanin shaya ne mutum ya.
In kuma shawa ne ka je ka buɗe nan ma kai bismillah, ko ina ta jiƙa a maka jiki, shikenan wankan ka yayi.
Eh.
Ko kana da wani ƙaton dam a banɗakin ka ko wani ƙaton baho, ka duk ka cika ruwa a jiki, ka je ka kwanta a cikin wannan ruwan, ko ina ka jiƙe a jikinka da niyyar wankan janaba, wankan ka yayi. Amma wacce siffan na faɗa ta farkon ita aka fi so.
Masha Allah. Masha Allah.
Na'am.
To malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Mai tambaya ta gaba malam yana tambaya ne dangane da yin sujjada. Wai shin yin sujjada ya taƙaita ne a cikin sallah kaɗai ko kuwa akwai wasu gurare da mutum zai iya yin sujjada don girmama Allah, kamar dan yayi kawai addu'a sai kawai ya faɗi ya sujjada?
A'a, akwai dai inda sunna ta zo kai sujjada sai ka yi.
Na'am.
Amma ba za ka ƙirƙiro wa kanka wasu wurare daban ba.
Na'am.
A sallah ana sujjada.
Na'am.
Wannan kowa ya san shi.
Na'am.
Sannan a wurin tilawa In kana karatun Qur'ani, akwai wasu wurare da ake wa sujjada, wanda kuma a Qur'ani an sassa alaman wuraren sujjada, sai ka yi sujjada.
Haka.
Idan wani abun farin ciki ya same ka, aka zo aka maka albishir na wani abu, sai ka faɗi kai sujjada wa godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sassa ita ce ake ce mata sujudu shukuri.
Wato sujjadar shukur da ake.
Manzon Allah sallallahu alaihi yayi ta ba sau ɗaya ba sau biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To inda sunna ta tsai da kai, sai ka tsaya a wurin.
Haka.
Amma haka kawai yanzu kana da buƙata ka ce bari na yi sujjada ne abun nan, a'a, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala idan buƙata ka ta kama. In kuma a sujjadan ne kai nafila, ka bari ka shiga sallah sai kai a cikin sujjada. Ko shakka babu, manzo Allah sallallahu ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih fa huwa sajid. Lokacin da mutum ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada. Saboda haka kaga nan mahallin addu'a ne.
Gaskiya.
Amma ba ka kirkiri sujjadan domin kai addu'a ba.
Aiwa.
A wannan ka tsaya dai inda aka samu a sunna ana yi, shine a cikin sallah ko kuma sujudu shukuri ko na tilawa.
To maimakon haka kenan malam, sai yayi kamar raka'a biyu.
Sai kamar raka'a biyu, nafila raka'a biyu.
Eh, in dai ba lokacin hani ba ne.
Shikenan, ba lokacin da aka hana nafila ba.
Eh.
Nafila raka'a biyu, shikenan, sai roƙi duk abin da yake buƙata a cikin sujjada.
Masha Allah.
Har ana ce mata salatul haja. Kana da wata buƙata, kai nafila raka'a biyu, sai ka roƙi Allah subhanahu wataala a cikin sujjada din, shi yafi akan sai bayan ka sallame.
Aiwa. Allah. Addinin musulunci. Gaskiya ne.
Saboda hadisin da na karanta da su.
Alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri malam.
Na'am. Amin, amin.
Mai tambaya ta gaba na kyauta zaton mace ce malam, bayan tana cewa tana mana fatan alheri gaba ɗaya, to kuma sai take bayanin cewa tana da miji kuma har sun doshi wajen shekaru 3 a cikin shekaru irin na addinin musulunci ma.
Mm. Mm. Mm.
To amma mijin nan a wannan shekaru ukun baya son ya yi sallah.
Mm.
Ɗaya kenan. Ta ce kuma na biyu, ya ƙi shigar da ita makarantar islamiyya kuma baya koya mata addini.
Mm.
To ya za ta yi kenan?
Mm. To wannan miji yana buƙatar nasiha. Abin da za ta yi, ta yi masa, ta nemi hanyar za ta jawo hankalinsa, ta nuna masa mahimmancin sallah da kuma mahimmancin fahimtar addini. Idan bai saurare ta ba, yana da manyansa wanda za su yi masa nasiha. Sallah wajibi ya zama mutum yana sallah. Idan duka wannan ya gagara, to gaskiya mijinta ba na gari ba ne, ta nemi hanyar da za ta rabu da shi, musamman abin da ya shafi sallah. Don manzo Allah sallallahu ya ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafar.
Subhanallah.
Alƙawari na tsakanina da al'umma ta sallah, wanda ya barta ya kafurta. Wata ruwa bainar rajuli wa bainal kufri tarku salah.
Tarkusa.
Tsakanin mutum da kafurci shine barin sallah. Kenan yana barin sallah zai fada cikin kafurci.
Subhanallah.
So saboda haka hadisai sun zo akan maganan narko na barin sallah. Yan wuta idan aka ce ma salakakum fi saqar, kafurai me za su fara cewa? Lam nakum minal musallin. Me ya shigar da ku wutan jahannama? Sai su ce ba mu kasance muna sallah ba. To kaga sallah hanya ce ta tafiya, barin sallah hanya ce ta tafiya wutan jahannama. Wajibi ne ya zama yana sallah, a masa nasiha. Idan aka yi masa nasiha aka buga ya ƙi yayi, to ni bana baki shawaran ki ci gaba da zama da shi.
Sai ta rabu da shi.
Domin ƴaƴanki idan suka taso, za su taso su samu baban da baya sallah, su ma ƙila su bi sahunsa. Ki je ki samu miji na gari. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. In dai don addinin ki ne ka rabu da shi, Allah zai musanya miki wanda ya fi wannan.
Gaskiya ne.
Maganan koyon addini, wajibi mazaje su dinga koyawa matansu addini, ko su ba su su je a koya musu a inda ake koyar da addini ne.
Yake nagari.
Bayan da za a yi ka bauta Allah subhanahu wataala baka san yadda bautan take ba. Shi fahimtar addini ai ya fi komi muhimmanci, don addinin ba za ka iya yin sa a daidai ba sai ka fahimce shi.
Ai wasu na ganin malam kamar karatun mata su karanci addini ma ba wajibi ba ne, ita kawai ta zauna a gida ta yi.
To ya za su yi da wannan hadisin talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima?
Lallai kam.
Neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi namiji da musulma mace. Idan aka ce nema, ba buƙatan ka fita ka tafi wani wuri.
Gaskiya.
Wani yana neman kuɗi a gidansa yake zaune, wani yana neman ilimi, dole akwai inda za ka je.
Gaskiya ne.
Matan manzala, sahabban manzala sa sun nemi ilimi wurin manzon Allah, sun nema wajen matan manzala sallama.
Haka ne.
Magabata duk suna karatu. Bayan da za a yi addini ya kyau babu ilimi. Allah ba a bauta masa da hankali kawai, dole sai abin da shari'a ta tsara. Wallahu la yu'badu bil uquli bal qurbuhu bi shar'ihi al manquli.
Masha Allah.
Ba a bauta Allah da hankali kawai, sai da abin da aka ɗauko daga Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ko bayan da za a gane sai an yi karatu. Na'am.
Masha Allah. To malam, Allah ya saka da alheri. Mai tambaya ta gaba tana tambaya ne dangane da bawa yaro nono bayan Sun gama buƙatar ta ita da mijinta, wai mace idan ta gama buƙatar ta ita da mijinta, kamar kwanciyar aure kenan, wai ba kyau a bawa yaro nono har sai an wanke kan nonon. In kuma ba haka ba, kamar akwai wani rashin lafiya da aka ce wai zai kama ita uwar ko kuma yaron ya zama mai taurin kai.
To wannan dai mu ba mu gan shi a cikin karatu ba. Idan likitoci ne suka ce in an yi jima'i ba a yi wankan janaba ba, aka ba wa yaro nono ba a wanke kan nono ba, yana kamuwa da ciwo, wannan sai a ce a wanke. Don akwai abin da za a iya jarraba shi ko da bai zo a Ƙur'ani ba ko hadisi, a iya gano cewa akwai cuta a wuri abu kaza. In likitoci ne suka gane hakan, hakan kuma na faruwa, sai mu ce to a daina ba wa yara nono ba tare da an wanke bakin nonon ba.
Haka. Haka ne.
Amma cewa zai yaron zai taurin kai idan ba a yi haka ba, wannan abu ne na gaibu, babu inda za a same shi sai Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ba mu ji wannan ba, ban taɓa jin wannan maganan ba. To amma yana da kyau mutum idan akwai janaba a jikinsa, ko mace ko namiji, ya yi gaggawa wankan janaba ɗin, sai ci gaba da ayyukansa a cikin nishaɗinsa, bai da wani kasala ko jin kansa a ɗaure ko kamar akwai wani abu a tare da shi.
Haka. Masha Allah.
Na'am.
Jazakumullahu khairan malam.
Hayyakan.
A tambaya ta gaba malam, ita wannan tana cewa ita ce dai ta yi rantsuwa akan cewa wani yaro shine ya ɗaukan mata kuɗi. To kuma lokacin da ta ɗan matsa bincike sai ta ga saboda wai shi yaron ta mai wannan zargin ne saboda an ɗan san shi da ɗan hali, kamar yadda ake cewa ɗan ɗauke ɗauke, eh.
Ɗauke ɗauke. Na'am.
So saboda haka daga baya kuma da ta matsa bincike sai ta tabbatar da cewa ba shi ba ne. To me matsayin shi ita wannan rantsuwa da ta yi?
To wannan rantsuwan tana cikin lagawul yamin, wato ta rantse ne a bisa mafi rinjayen zatonsa sharon ne. In a haka ne, wannan ba rantsuwan da ake wa kafara wani, sai dai a yi istighfari.
Okay.
Saboda Ubangiji ta ce la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. A lagawul yamin ba a kama mutum, sai dai rantsuwan da ka kulla kace in abu kaza ya faru wallahi zan yi kaza ko wallahi ba zan yi kaza ba, wannan ita take da kafara.
Na.
Amma ka zaci ka hango akuya sai ka ce wallahi ga kare, sai da ya matso sai ka ga akuya ce ba kare, wannan ka rantse ne a bisa me rinjayen zaton ka, ba za ka yi kafara a kai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
So da haka tun da yana ɗauke ɗauke kuma kila ta ga alama kamar ya shiga gidan ko ɓangare ya je ɗakinta ko ɓangaren inda wannan abun yake, ta ce shi ne har ta rantse, kaga ta rantse ne a bisa mafi rinjayen zatonta. Daga baya bayyana ba shi ba ne, shi kenan sai ta yi istighfari.
To Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
Amin, amin.
To malam, wannan ita ma mace ce take tambaya dangane da cewa wai iyayenta sun yi mata aure da wanda ba ta so. To shi mijin da ya fahimci cewa ba ta son shi sai ya sake ta. Ya ce ta je can ta auri wanda take so.
Na'am.
To kuma bai taɓa saduwa da ita ba. To tana tambaya akan iddata ya za ta yi tunda bai kwanta da ita ba.
To mace idan aka sake ta ba a sadu da ita ba, ta da idda. Akwai a Ƙur'ani akwai am, akwai khas, akwai umumi, akwai takhsisi.
Na'am.
Ubangiji ta'ala da ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wayanda aka sake su yi idda jini uku ko tsarki uku. Wannan ya haɗe kowace mata da aka sake. To amma sai wasu ayoyin suka ware wasu matan su ba za su yi ba. Kaman wannan, kan wannan matsalan matar da aka aure ta ba a sadu da ita ba. Wannan akwai aya ladina amanu idza nakatumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Ya ku mu'minai, idan kuka auri mata ba ku sadu da su ba kuka sake su, to babu wata idda kuma da take kansu wanda za ku dinga lissafa musu. Amma wannan da sharaɗin idan bata tare a gidansa ba, ma'ana tana gidan babanta, shi ma yana gidansa, sai ya fahimci bata.
To amma idan ta shiga ɗakin shi.
Amma in ta shiga ɗakinsa sun sake labule ko ba a kulle ƙofa ba, ta shiga ɗaki an sake labule yadda wanda ya zo wucewa bai san me ake a ɗakin ba, wajibi sai ta idda.
Saboda shi
Kuma ta ci sadaki in ta ce in ta yi da'awan sadaki. To yanzu idan ta ce ita ta yi da'awan ba a sadu da ita ba, shi ma ya ce bai sadu da ita ba, to akwai kuma haƙƙin Allah shine idda, wannan kan dole ne ta yi shi.
to haka ba.
Shine a wannan shi ne ake ce masa irkha'u sitir.
Masha Allah.
Da zaran an same shi sake labule a shiga ɗaki su biyu a sake labule, ballantana a ce a kulle ƙofa, ballantana a ce kila ta yi sati a gidansa, ko sau ɗaya ne fa wannan sake labulen sai ta yi idda wajibi.
Subhan.
Bari a ce ta yi sati a gidansa ko kwana uku ko wata ma, ta nuna masa ba ta son sa, ya buga ya ta nuna ba ta so, sai ya sake ta, Wajibi ta idda.
Haka. Subhanallah.
Ba za a yadda maganarta da take faɗa duk wannan ya ce to wannan an yadda a ɓangaren sadaki baki ci, kin ci sadaki rabi ne, baki ci duka ba, wannan haƙƙin ki ne rabin sadakin. Amma a ɓangaren idda kuma haƙƙin Allah ne, sai kin yi idda kafin wani ya aure ki. Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Masha Allah. Malam, wannan ƙila manomi ne mai wannan tambayar.
Na'am.
Wa yana tambaya ne yadda ake fitar da zakkar noman rani kuma suwa ake bawa.
Ai to farko dai zakkan noman rani yana nufin zakkan da shi bayin abun, ba ruwan sama ne ya shayar masa da shi ba.
Yau shi ya ban ruwa ko da jigo.
Manzo Allah sallallahu ya ce fi ma saqati sama'ul ushru wa fi ma suqiya bin nadhi nisful ushri. Abinda ruwan sama ya shayar maka na amfanin gonan ka zaka kasa 10 ka ba da kashi ɗaya.
Kamar noman damuna ne.
Noman damuna ko kuma sha da kwaɓe shine ba kaman ruwa ya taru a nan sai ya janye sai kai shuka baka shayar ba har ya girma haka yayi, nan ma zaka ba da me?
Masha Allah. Ɗaya bisa goma.
Ushur, wato ɗaya bisa goma, ɗaya a cikin 10.
Masha Allah. Eh.
Idan kuma yayyafi ne, ma'ana kai ka zo ka yayyafa ruwan ka shayar ko ka jawo ruwan, kai wahalan jawo ruwan ko ka yayyafa wa gonan ta sha, to wannan kuma za ka ba da rabin ushuri. Rabin ushuri shine a kashi 20 ka ba da ɗaya.
Sai ya kasa abin da ya samu gida 20 sannan ya ba da.
20 sai ba da kashi ɗaya. Maimakon a can kashi 10 ɗaya, to yanzu a kashi 10 za ka raba ɗayan ne, shine a kashi 20 kashi ɗaya kenan, shine nisful ushuri.
Masha Allah.
Saboda haka shari'a abin da ta tsara wancan an ɗan sassauta maka saboda wahalan da kai a wajen shayarwa da kai da kanka, sai aka ɗan rage maka wannan wahala.
Shari'a kenan. Gaskiya ne. Allahu akbar.
Su kuma talakawa ka ba su sauran. Sai ce suwa za a ba wanda ake ba zakka su ne wanda ake ba wa gonan da aka shayar, mai ita ya shayar da kansa, su ne wanda ake ba in ma ruwan sama ne ya shayar maka.
Yawwa.
Ubangiji ta lissafa su guda takwas: inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. To da haka su takwas ɗin nan su ne fakirai, miskinai, sannan da kafiri wanda ake rarrashin zuciyarsa, ana ga in an bashi zai musulunta, wannan su ne mu'allafatu qulubuhum.
Yawwa. Mu'allafat qulubuhum.
Wa in kana sai na Umar da musulunci ya ƙarfi ya ce laqad saqata nasibu mu'allafati qulubuhum, yana gani yanzu ba sai an ba su ba tunda musulunci yayi ƙarfi.
Na'am. Sun koma kenan.
To sannan na huɗu, a ce ana bin mutum bashi ko multi million ko yana juya miliyon 100, in ana bin sa bashin miliyon 110 ko 101 za a bashi zakka, saboda abin da yake hannunsa bai isa biya masa bashin da ake bin sa ba.
Gaskiya. Allah. Bashi.
Sune wal gharimin. Kuma sannan ana ba da zakka sai bawa a yanta shi, a sai bawa a yanta da kuɗin zakka sai ya zama ɗa.
To.
Wani bawa ne mutumin kirki sai ka saye shi, shikenan ya zama ɗa.
Masha Allah.
Sannan ana ba da zakka fi sabilillah, shine a shirya yaƙi, ga wani nan bai da guzuri, wancan ba da shi, sai ka ba da zakkan sai a bawa mutane guzurin yaƙi, ko a sayi makamai ko a sayi ainihin dabbobi da za a hau, wannan dawakai da sauransu. Sannan zakka ana bawa Ibnu sabil, shine mutumin da ya yi tafiya guzuri ya yanke masa, ko da multimiloniya ne a garinsu, kuma ya rasa wanda zai bashi bashi a wancan garin, sai a bashi zakka.
Masha Allah. Shari'a ke.
Yanzu ya zama talaka yayin inda yake din. Ta amma irin wannan zamanin yana da wuya idan a ƙauye yake ko.
Musamman yanzu gashi ana da ATM.
Kaga ga ATM ka za ka ainihin sa ka cire, sannan ga transfer ma ana yi, ko ba ka da shi ma za a sa maka ka je ka karɓa a wani wuri.
Shine gaskiya. Gaskiya. Gaskiya sai dai kuma wanda yake na ce sai dai kuma yanzu wasu inda suka fito da dabara ta bara.
Ga Western Union. Eh, eh.
Wani ɗin haka za ka ga sai ya fake da.
To kaga babin nan ba kamata mutum ya ɗora wa kansa talauci.
To Allah ya kare mu.
Wa in kana dai malamai sun ce idan mutum ya yi da'awan cewa shi matafi ne guzurinsa ya yanke, a gaskanta shi a bashi ɗin, sai dai idan ƙaryansa ta bayyana.
Gaskiya ne.
Na'am.
Malam, mai tambaya ta gaba yana tambaya ne dangane da falala ko muhimmancin kula da marayu a addinin Musulunci.
Mm. Mm.
Yana ɗan so ya ji wani abu dangane da.
To maraya ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko karkaci haƙƙinsa, abu ne mai haɗari. Ɓangare na biyu ka kula da shi, sawa'un ƙaninka ne ko ɗan baffanka ko makamancin wannan ko ɗan wanka, an bar maka shi a matsayin wato amana. Cin dukiyar maraya idan aka bar masa gado ka je ka ci ka ɗauke ta kamar dukiyanka, abu ne mai haɗari. Ubangiji ta ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira.
Innal ladhina ya'kuluna am. Na'am.
Wanda suke cin dukiyar maraya da zalunci to su sani suna cin wuta ne a cikin cikinsu, kuma za su shiga wutan jahannama mai buruwa. Ranar kiyama kawai sai a ga wuta yana ta fita daga bakinsu saboda wannan kuɗin da suka ci.
Subhanallah.
To duk wanda yake cin haƙƙin maraya wannan ya ɗauki hanyar zuwa wutan jahannama.
Allah ya kare mu.
Abu na biyu, ka kyautata masa.
Ka shafa kansa, ka kula da shi gwargwadon abin da, musamman in bai da shi, gwargwadon abin da Allah ya fore maka. Don manzala sa ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza. Ya nonin yan yatsu guda biyu nan, doguwa da kuma mai bi mata.
Allah.
Ni da mai renon maraya haka muke aljanna. Kana kusa da manzala sallallahu, kana kusa da shi.
Allahu.
Saboda haka renon maraya ba ƙaramin abu ba ne. Duk hanyar da zaka bi ka kyautata masa, to lalle ka kyautata masa, wannan zaka samu albarka.
Amma malam, masha Allah.
Saboda miskini ne, babu mai taimakonsa. Na.
Wato wannan sai ya tuna mun kuma da wani abu da mutane da ka faɗi wannan hadisin na manzo Allah ya ce a tausasa wa marayu. Sai wasu kuma suke ganin cewa to maraya ko da ya yi wani abu da ya kamata a hora shi, to kuma ba za a hora shi ba.
A kan me? In ba mara ladabi ba kuma zai tashi bai da hankali ko bai da ladabi.
Kuma sai ya shiga shi ma kuma rashin.
In bai yi abu ba, wannan ba zalunci ba ne, ya ladabtarwa. Duk abin da ya kama a wannan, ai wannan shine gatan da za a mar, shine an kula da shi kenan.
Gaskiya ne.
Yawa, ya tashi cikin tarbiyya, cikin ladabi da biyayya, amma ba za a bar shi a ce duk abin da ya ga dama zai yi ba.
Haka ne.
Sannan kuma waye ne maraya?
Yau.
Maraya shine wanda babansa ya rasu ko da mahaifiyarsa tana raye. Maraya ba mai ɗaukan ɗawainiyarsa.
Allah.
Amma wanda mahaifiyarsa ta rasu babansa na nan, wannan kaga ba maraya ba ne, don babansa zai ɗauki ɗawainiyarsa komai da komai. Wanda ya rasa duka biyu kuma kaga shine babban babban maraya kenan.
Allah musta'an.
Saboda haka maraya abun tausayi ne, kula da shi kuma abu ne mai mahimmanci.
Allah. Allah.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam, wannan mai tambaya yana tambaya ne dangane da wai shin cin abinci yana karya alola?
Cin abinci ba karya alwala. Ba daga cikin abubuwan da suke karya alwala su ne abin da suka fito daga hanyoyi guda biyu, ma kharaja min as-sabilain, ko ta duburan mutum ko ta gaban mutum. Wannan abubuwan da suka fito ta wannan ɓangaren su ne suke karya alwala. Su ma ya zama a al'ada suna fitowa, al'adance suna fitowa, ba haya, rihi, fitsari, mazi, mani da sauransu. To wannan zai warware maka alwalanka. Amma in ka ci abinci, da cewa yayi in na ci abinci ban kurkure bakina ba, zan iya yin sallah a haka? Wannan ana wannan tambaya.
Gaskiya ne.
Amma wancan kan ai kaman abu ne wanda lalura kowa riga ya san shi, ma'lum min addini bi darura, cin abinci ba warware alwala.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan akwai abin da ya makale a bakinka, ka kurkure bakinka, domin kada ka je kana sallah kuma ka dinga haɗe abinci.
Yana tiƙa, mutum yana tiƙa.
Eh. Amma in ba abin da ya makale a bakinka ba sai ka kurkure ba. Sai dai malamai suka ce sai dai nono. In nono ka sha to kila za ka ɗan dinga jin garɗinsa haka, ko da ba wani abun da ya makale, to sai ka kurkure bakinka.
Masha Allah.
Amma cin abinci ba ya kawo alwala matsala.
Allah ya musta'an.
Na'am.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kamar yadda na faɗa, ina da tambayoyi da yawa a gabana, amma kuma ga lokaci yana ta yi mana barazana. Saboda haka ƙila zan so malam ya ɗan abin nan sai zama na gaba insha Allahu ta'ala. Za mu sake zuwa da wasu tambayoyin da kuma wasu daga cikin tambayoyin da za mu duba, wato kamar shafinmu na sadarwa na Facebook na Wisal Hausa, wanda masu bibiyar wannan shirin suke turowa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau na filin fatawa tare da babban shehin namu Malam Abubakar Mukhtar Futuk, wato ƙasar Bauchi. Kuma a nan za mu dakata a madadin abokanan aiki na waɗanda suke kan kwamfutoci don yaɗa wannan shiri. Ni da na jagoranci shirin na wannan filin fatawa nake yi muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.